Abba Gida Gida ya ƙaryata zancen fito da Abdul Jabbar idan ya zama gwamnan Kano. 'Yan sanda sun yi kakkausar magana akan 'yan takara. To a halin yanzu dai kamar yadda kuka sani, kwanaki ne kaɗan suka rage a yi zaɓen gwamnoni a Najeriya. Sai dai muna fata Allah kare bar mu da zaɓin kanmu, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sanin kowa ne dai cewa har yanzu Sheikh Abdul Jabbar yana kulle a kurkuku, wanda kuma gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta maka shi a kotu, ita kuma kotu ta miƙa shi gidan gyaran hali. To kwatsam kuma sai muka ji wani ɗalibin Abdul Jabbar yana magana cewa sun yi alkawari tsakaninsu da Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, wato jam'iyyar Kwankwaso, akan cewa idan Abba Gida Gidan ya ci zaɓe ya zama gwamnan Kano zai fito da Abdul Jabbar. Ɗalibin Abdul Jabbar ɗin mai suna Nasir Almaliki ya yi wannan magana ne a lokacin da yake gabatar da wani majalisi, inda ya ce tabbas Abba Gida Gida zai fito da Abdul Jabbar matuƙar da ya zama gwamnan Kano. Bari kuma ku ji wannan magana daga bakin shi Nasir Almalikin.
Duk randa Allah ya kaddaro mana, muna fata Allah ya amsa da bakin mala'iku, Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida ya zama gwamnan jihar Kano, aka rantsar da shi daga gidan gwamnati, za mu wuce a kai wa Malam Doki Kurmawa. Za a kai wa Malam Doki Kurmawa, daga nan za a yi maukibi, za a raka malam har gida bi idnillahi ta'ala. Wannan ita ce yarjejeniyar take tsakaninmu.
To ganin dai wannan bidiyo ya fita yana ta yawo a gari, yasa Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan lamarin. Shin me Abba Gida Gida ya ce akan wannan magana da Nasir Almaliki ya yi? Bari ku ji daga bakin Abba Gida Gida.
Gaskiyar lamari, wannan magana ƙarya ce, ƙage ne wanda muka wato bincike muka ga cewa jami'an gwamnatin jihar Kano su suka ƙirƙiro wannan, kuma su suka kirawo wasu mutane suka sanar da su cewa aje a yi wannan abu. Wannan magana da ake yi ƙarya ne, ban santa ba. Allah kuma shine shaida, ban taɓa zama da wani a cikinsu ba wanda ake magana ma, wanda aka ce magana ma, ni ban taɓa sanin shi ba, ban taɓa ganinsa ba, kuma ba mu taɓa yin yarjejeniya irin wannan tare da shi ba. Abin da muke so mu ce shine ita wannan magana tana ma gaban shari'ar musulunci, kuma mu babu yanda za a yi mu je mu karya wani abu na shari'ar musulunci. Hasali ma babu ita, kuma ba zan taɓa yadda ni a matsayina na musulmi wanda nake bautawa Allah subhanahu wata'ala, ba zan yadda a fito a ce za a ci mutunci ko martabar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka duk abin da suke yi magana ce ta ƙage. Wannan mutane da suke wannan abu sun san ƙarya suke, sun san ba a yi ba, amma saboda son zuciya, musamman na ganin cewa sun faɗi zaɓe da aka yi a wannan sati da ya wuce na kujerar shugaban ƙasa da ta sanata da 'yan majalisar tarayya. Saboda haka sun san al'ummar jihar Kano ba sa tare da su, kuma cikin ikon Allah ba za su yi su ba. Wannan ya tada musu hankali, shi yasa suka fito da wannan, su ne mana wannan sharrance-sharrance. Amma mun sani Allah ya san zuciyarmu, Allah ya san babu ita, Allah ya san sharri ne suka yi mana, kuma in Allah ya yarda za su tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ranar gobe alkiyama domin su amsa wannan kage da suka yi.
To shi ma dai an samu wani malami ya yi magana a kan mambari a lokacin da ke gabatar da huɗubar Juma'a, inda malamin ya ce Kanawa su fito ƙwansu da kwarkwatarsu su zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Malamin kuma ya kafa hujja ne da waccan magana da ɗalibin Abdul Jabbar ya yi akan cewa Abba Gida Gida zai fito da Abdul Jabbar idan ya zama gwamnan Kano, inda malamin ya ce kar a zaɓi Abba Gida Gida saboda ya yi alƙawarin fito da Abdul Jabbar.
Yau an samu labari karar ya fito, waɗancan waɗanda ake koko wannan da su a cikin lamarin nan sun yi alkawari da wani shaidani da aka sani kwanaki bayan aka kama aka tsare shi, Yanzu sun alkawari da shi da yarjejeniya cewa idan su suka samu wannan nasara za su tafi su je in aka yi gama rantsuwar gwamna daga ganin ma inda aka rantsar da gwamna za a tafi a je a ɗauko shi a gidan kurkuku a ɗora shi akan doki don a ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin addinin musulunci, a yi masa mawkibi a raka shi har gidansa don cin mutunci wato da rashin kunya. Yan uwa, wannan jihadi ne, mu fito, mun san ɗanmu Dr. Nasiru Yusuf yadda yake riƙe da addini, yadda yake taimakon addinin musulunci da musulmi baki ɗaya, ido rufe baya kowaiwaye. Mun san wannan, mu tunani da hankulanmu, mu tsaya mu zaɓe shi. Kan ku ce ai wa ina wasa ɗana ne ko ina masa siyasa. In siyasa ma siyasa, amma siyasa diniya. Dama addini ya yadda ka yi siyasa wacce za ka kiyaye mutuncinka da mutuncin addininka da mutuncin jama'arka, ka kiyaye alfarmarsu baki ɗaya. Saboda haka mu fito ƴan uwa a tsaya a yi zaɓe na kirki, a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf don mu kare addinin mu, kare mutuncin wato addinin mu.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa jagorancin kwamishinanta CP Muhammad Yakubu ta ƙudiri niyyar ɗaukar matakin babu sani babu sabo ga dukkanin 'yan daban siyasa da aka kama a lokutan zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a jihar ta Kano. Sanarwar ta ce rundunar ta samu rahotannin cewa wasu ɓata garin 'yan siyasa na yunƙurin kawo 'yan daba daga wasu wurare zuwa jihar Kano domin tayar da tarzoma a zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jiha wanda za a yi ranar Asabar 11 ga watan Maris shekarar 2023. Abdullahi Haruna Kiyawa ya magana cikin kakkausar murya cewa duk ɗan daban da aka kama to babu shakka za a gurfanar da shi a gaban kotu tare da ubangidansa. Rundunar ta gode wa al'ummar jihar Kano bisa gudunmuwar da suka ba su a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka gudanar lafiya. Daga ƙarshe rundunar ta 'yan sandan jihar Kano ta bayar da lambobin kiran waya na kiran kota kwana, wato lambobin da mutum zai kira idan ya ga wani abu na rashin gaskiya yana shirin faruwa, ko kuma ya ga wani abu da bai yarda da shi ba, ko kuma ya ga wani abu wanda zai iya haifar da tarzoma. Lambobin da za a kira ɗin kuma su ne kamar haka: 08032419754 ko 08123821575 ko kuma 09029292926.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25.
Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.